Kolo TV, kuma na subscribe, sannan ku taɓa alamar.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Kolo Ubale. Kwana biyu za ku je mu shiru ba wasu update. To insha Allahu yanzu mun dawo kan aiki. Saboda dama wasu ayyuka ne suka mana yawa, to amma alhamdulillah yanzu mun dawo kan aiki. Za mu nuna muku wani sirri wadda mutane da dama ba su sani ba. Za ga mutum yana amfani da WhatsApp guda biyu a wayarsa, different number. Yasa yana da application guda biyu, sannan kowanne application da number su daban na WhatsApp. Amma yanzu Allah daga dama ta zo da zaka haɗa application, zaka haɗa number guda biyu akan WhatsApp ɗaya. Kaga already wancan space ɗin naka na ɗaya application na WhatsApp zai tafi in ka samu dama ka yi sa wasu ma application ɗin. Insha Allah za mu shiga cikin WhatsApp nawa. Wannan shine WhatsApp, GB WhatsApp ne. Insha Allah mun shiga cikin GB WhatsApp nawa. Wani za mu nuna muku yadda za ka haɗa account guda biyu ko uku ko huɗu ko zuwa biyar, duka namba daban-daban a WhatsApp, akan WhatsApp ɗaya. Insha Allah in kun duba sama can wajen GB WhatsApp, a nan gefensa ga nan wani ɗan kan mutum gwaigwai da ɗan jikinsa da kuma plus. Na kuma ga wajen irin wifi ɗin nan, sannan kuma ga wajen mode na sa haske da duhu, na kuma ga wajen search, na kuma ga wajen da zaka duba setting. Insha Allah sai ka shiga cikin kan wajen da zaka shiga, wannan wajen da na taɓa, gashi nan add account. Kun gani? Gashi nan wani add account, sai kai add ɗin account. Kuma already ya nuna ma akan cewa wannan da ya ce mun no name ɗin nan, to shine normal account ɗina da nake amfani da shi presently yanzu. Ina so zan yi amfani da ɗaya account ɗin, to zan iya taɓa wannan UMK ɗin. An kuma ba shi zan yi amfani da shi ba, ina so ne additional account. A gefen nan da aka rubuta accounts da baƙi, za ka iya taɓa plus. Kaga ka taɓa plus zai ce maka add this account, are you sure you want to add this account? In ka ce yes, sai ka taɓa. Kaga already zai ma adding ɗin wani account kenan. Kaga already gashi ya nuna maka wajen da za ka sa wani account ɗin. In ka taɓa nan wajen show account, already nuna maka account na guda biyu ne a ciki. Kaga already ga na ukun da nake so na sa, shi kuma ban sa ba. Kun ga already ban sa ba, already zai zama yana neman additional ne. Kun ga WhatsApp ɗina guda biyu a kai. Sannan ga na ukun nan already zan ɗora, amma har sama da nawa ne za ka ɗora. Ko in ka tashi kawai sai ka zo ƙasa ka wuce wajen restore, ka tafi wajen agree and continue. Kana taɓa agree and continue, zai kawo maka ka zo kajin da za ka sa number da kake so ka sake adding. Saboda akwai mutane da dama suna so su yi amfani da WhatsApp da number daban-daban, amma ba san ya za su yi ba. Saboda lalle sai dai su sa account guda biyu, dai su sa WhatsApp guda biyu da GB da kuma number na business WhatsApp akan waya. To amma yanzu in Allah da kana da GB WhatsApp, za ka sa account ko sama da 10 ne. Za ka iya sa number waya ya zama kana amfani da su different different wannan. To insha Allah zan koma da ku mu kalli yadda za mu yi mu ga wannan ɗin. Za mu gani. To nan sai mu taɓa show account again. To kaga already sai taɓa wannan shine AMK na taɓa, zai kai ni account ɗina da nake amfani da shi, wanda na haɗa kenan akai. Kun ga account da shi na yi restore sa. To gani? An gani shi ma account ne. Wannan nake so na yi zai bani dama na sa. An gani? Shi ne shi samar da ba shi kasa. Kun ga already ina so kuma wancan account sai na taɓa wannan shi ma the same. Kun gani? Sai na taɓa M color. Zai kai ni asalin normal account ɗina, number na da na fi amfani da shi ta WhatsApp kenan, wanda ne suka fi sani na da shi. Shi kuma wancan ɗayan mutane gaskiya ba kowa da kowa bane ya sani da shi ba. To insha Allahu a nan na kawo ƙarshen wannan. Subscribing ba, ku daure kuma na subscribe, ku danna alamar ƙararrawa.